إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwakkwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Thalathatu Usuli wa Adillatuha, wallafar babban malami al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan shi ne darasin mu na 11. Idan ba manta ba, za mu tashi a gabar da malai ke cewa wa dalilu dhabhi qawluhu ta'ala. Dalilin da yake bayani kan cewa yanka ibada ce, qawluhu ta'ala, shine fadar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce qul, ka gaya musu, inna salati, ka ce lalle sallarka, wa nusuki, ka ce musu da yankanka, wa mahyaya, da kuma rayuwarka, wa mamati, da mutuwarka, lillahi rabbil alamin, gaba ɗayansu sadaukarwa ce ga Allah Ubangijin talikai. La sharika lahu, Allah bai da abokin tarayya. Wannan gabar malam ya kawo ta ne don ya tabbatar mana da cewa yanka ibada ce. Gini kan wannan, baya halatta mutum kan yanka saboda wani abin da ba Allah ba. Mutum yakan yanka dabba da sunan Allah madaukakin sarki da kuma don neman kusanci a wajen Allah. Kamar misali, za ka yanka dabbar layya, koko dabba ta suna, koko ta hadaya, koko a kana so ka ci nama ne kawai. To in ka zo za ka yanka wannan dabba, za ka kira sunan Allah ne, kuma ya zamanto ba kana neman kusanci ba ne a wajen wani wanda ba Allah ba. Idan mutum ya zo yankan dabba ya kira sunan mala'ika ko sunan annabi ko shehi ko kuma sunan wani aljani ko wata halitta daga cikin halittu, to wannan ya yi shirka da Allah. Haka ko da ya kira sunan Allah a wajen yankan dabbar, amma manuwar shi ta zuci yana neman kusanci ne ko neman biyan buƙata a wajen aljannu, su suka sharɗanta mai wannan yanka, ko kuma wani daga cikin halittu, to wannan sai zama to yayi shirka da Allah. Da Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Idan za ka yi sallah, ka yi sallah saboda Allah shi kadai, kuma ka soke dabbarka ko ka yankan dabbobinka saboda Allah kadai madaukakin sarki. Malai cewa minas sunnati, ya tabbata sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa la'ana Allah, Allah ya la'anci man zabaha li ghairillah, wanda ya yanka domin wani wanda ba Allah ba. Malaman aqida da tauhidi sukan ce yana daga cikin hanyoyin da ake gane cewa wannan zunubi babba ne daga cikin manya-manyan zunubai, shi ya samu tsinuwa ta zo a kan zunubi. Duk abin da mutum ya zo aikatawa, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, wanda ya aikata kaza ko ya faɗi kaza, tsinuwar Allah ta tabbata a kan shi, ko Allah ya la'ance shi, ko ya zo a ayar Qur'ani cewa wanda ya aikata kaza tsinuwar Allah ta tabbata a kan shi, to wannan ya nuna cewa wannan zunubi babba ne daga cikin manya-manyan zunubai. To wanda kaga yanka saboda wani Allah ba wai ƙaramin zunubi ba, babban zunubi ne. A cikin babban zunubin ma Daga cikin mafi girma ake lisa ba shi, wanda shine shirka da Allah madaukakin sarki. Wanda za ku ga da yawa a cikin al'ummar mu a yau, mutane suna yanke-yanken dabbobi domin wani wanda ba Allah. Kuma ba mutum baya ma ji a ran shi cewa ya aikata shirka. Misali, mutum zai je wajen boka ko ya je wajen ɗan tsubbo, sai a ce je ka bakar kaza ko jar kaza ko bakin bunsu ko abin da ya kama da haka. Sai mutum ya je ya bayar da wannan abu, kuma ya dawo idan aka yi sallar magariba ya shiga sahu da musulmai ya yi sallar jami'i. Ko a kai baya tunanin cewa ya yi zunubi. Kuma da za ka tambaye shi, da kai da mazinaci a wajen Allah wa ya yi wani? Sai ce ya za ku zanta da mazinaci. Alhali a dokar Allah irin wannan mutuma ƙara ɗan fashi da makami, ƙara mazinaci, ƙara ɓarawo, ƙara ɗan giya da irin wannan. Saboda shi ya aikata abin da zai warware musulunci shi ne gaba ɗaya. Amma shi kuma ɓarawo sabo ne, mazinaci sabo ne, duk da ɓarawon da mazinaci da ɗan fashi da makami manya-manyan zunubai suka aikata, amma munin zunubinsu da girma bai kai girman mutum ya yanka bakin bunsuru ba saboda aljani wanda boka zai cewa ka kawo ko kuma ɗan su. Kun san yana daga cikin ababen da ke nuna maka cewa har yanzu malamai ya kamata su ƙara dagewa wajen karantar da tauhidi da aƙida a al'ummar. An yi ƙyamar masu saɓo sama da masu shirka. Yadda ake ƙyamar ɗan giya ko mazinaci ko ɓarawo ko ɗan washi da makami, ba a ƙyamar mushrikai da masu shirka kamar yadda ake ƙyamar waɗancan mutane. Alhali a dokar Allah ƙara ɓarawo da ɗan giya da ɗan washi da makami sama da wanda yake shirka. Mutumin da zai je wajen boka ya kai jakkaza ko bakin musu, ƙara ɓarawo da shi a musulunci. Saboda kaga shi ɓarawo duk da yake malalaci da musulmi ne, amma shi wannan mai kai bakar kaza ko bakin bunsuru a wajen yan tsubbo da wajen bokaye, idan aka zo ana lisahin musulmi a unguwarsu, banda shi a cikin rajista ne, ba za a ƙididdiga ba da shi. Wa dalilun ma da ya ce rawahu, wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Ma da ya ce wa dalilun nadhri, dalili na bakanci, qawluhu ta'ala, shine fadar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce yufuna bin nadhri, masu imani suna cika bakancen da suka ɗauka ko alwashi. An fahimta? Ko ka ce bakance ko ka ce alwashi, shine rataye aikata wani abu da samun biyan buƙata. Mutum ya ce idan ya samu lahiya ya yi ma Allah alwashi, ya yi ma Allah bakancen cewa zai yi sallah raka'a biyu, ko za yi azumi na kwana 5, ko za yi sadaka, ko a'a zai saye tunkiya ya yanka ya yi sadaka da naman saboda Allah. Wannan shi ake cima bakance. To wannan malamai suka ce asali makaruhi ne mutum ya wannan, saboda akwai wani nau'i na nuna rowa a ciki. Wato kai ba za ka yi sadaka ba, ba za ka yi azumin ba, ba za ka yi sallar ba, sai in Allah ya maka kaza. Sharaɗin kake idan bai ma ba, ba za ka yi kaza ba. Da haka wannan makaruhi. Amma ba kancan da yake ana kwaɗaitar da mutum ya yi shi ne ga ka misali, ka shi misali ka yi kasala wajen ibada, ka ce ka ɗaukan ma Allah alƙawarin cewa za ka karanta Ƙur'ani gaba ɗayan shi a cikin kwana 3 misali, ko ka ce ka ɗauki alwashin za ka yi ƙiyamun laili a yau da daren nan, ko ka ce ka ɗauki alwashin za ka yi sadaka da kuɗi iri kaza. To wannan shi ne abin da yake mai kyau. To amma da wancan da yake makaruhi da wannan wanda ake kwadaitar da kai kai, kowanne kai wajibi ne ka cika shi. Da Allah ya ce yufuna bin nadhri, masu imani suna cika alwashin da suka yi, wa yakhafu, da suna jin tsoron yawman, wani yini wanda kana sharru, sharrin wannan yinin ya kasance mustatira, abu ne wanda yake yana yaɗuwa. Al-mustatir shi da al-muntashir, Sharrin da yake yaɗuwa ya game ko'ina. To yana shiga a babin shirka ɗaukar ma aljannu alwashi. Mutum baya da lahiya ya je wajen bokaye, sai su ce sharaɗin warakar ka shine za a baka magani, za a tura aljannu su nemo ma magani ko su yi bayanin matsalarka ko rashin lahiyarka ko damuwarka, amma idan aka samu biyan buƙata sai ka yi yanka na jan bunsuru, ko sai ka yi yanka na bakar kaza, ko sai ka yi sadakar kaza. To wannan shirka ce, ridda ce mai hidda mutum daga musulunci gaba ɗaya. Kun san 'yan tsubba yana daga cikin sharrinsu ƙoƙarin kamantar da kansu da suka yi da malamai. Wannan yasa suka cuci mutane da yawa a cikin al'ummar. Ɗan tsubba sunan shi ɗan tsubbo, amma sai aka koma ana kiran ɗan tsubba da malamai. Kuma sai aka koma idan za a je wajen ɗan tsubbo, maimakon a ce za a je a yi shirka, sai a ce za a je roƙon Allah wajen malamai. Alhali abin da 'yan tsubba ke yi ba roƙon Allah ba. Malamin tsubba ne da allon ƙare. Malamin tsubba ne za ka zo wajen shi ya tambaye ka sunan babanka, ya tambaye ka sunan mahaifiyarka. Malamin tsubba ne za ka zo wajen shi ya ce ma je kawo kwarar kaza ko je kawo bakin bunsu, sai a ce ana buƙatar abin sadaka. Haka suke kira. Kaga shirka ce aka yi ma sunan sadaka. A'a, aljanin ne ya ce ba za a samu biyan buƙata ba, sharaɗin shi ne sai da bakin musu. To da yake ana so a ɓadda shiga, an san kai musulmi ne asulinka, idan aka ce ma shirka ce za a yi ba za ka yarda ba. Sai ka ce to ana, sai a ce ma to ana son ka kawo abin sadaka. Wanda wannan yana daga cikin ababen da ake yaudarar musulmai da yawa su. Haka masu bautar kaburburra, za ka samu mutum zai je ya faɗi gaban kabarin shehi, ya ce ya zo da damuwar rashin lahiya, sai ya ce shehi idan na warke na yi makabarinka alwashin zan kawo ₦50,000 in zuba a wannan sanduki naka. Ko mutum ya ce ya yi alkawalin zai yanka dabba kaza. To wannan duka yana daga cikin nau'uka na ainihin shirka da ake yi a wajen kaburburan shehinai da wanda ake kira malamai. Malam sai ya ce al'asulu thani, asuli na biyu, ma'rifatu dinin islam, sanin addinin musulunci bil adillati da dalilai. Yana daga cikin ababen da ya wajaba akan duk wani musulmi ka san addinin musulunci. Shi yasa musulunci idan ya kira ka zuwa ga ka shigo a ciki, yana so ka shiga ne kan ilimi da gamsuwa. Ba wai ana son kai musulunci ba ne ta yadda ka taso a al'adar ku ana yi, ko ka taso a garin ku ana yi. A'a, ka samu kyaukyawar masaniya da fahimta game da menene musulunci, mi ake nuhi da shi. Idan ka faɗi kalmar shahada, mi take ƙunshe da shi na ma'ana, miye abin da take wajabta ma. To a lokacin sai ka furta kalmar shahada, don ka san mi take nuhi, menene ƙa'idodinta. Amma rishin sanin ma'anar menene musulunci shi ke bayar da kaga mutum yana so ya haɗa shirka da musulunci a lokaci ɗaya, irin wanda za a gani a ƙasashenmu. Kaga musulmi, kaga mutum ne yana sallah, yana azumi, ba maki yana zakka, ba maki yana hajji, amma kuma yana makale da shirka. Ai wannan ne ya bayar da kuka a ƙasashenmu, in dai ba ka ce kai kirista ba ne, to ba mai ɗaukar kahi. Haka ne ko ba gaba? In ka ji an ce kahi, to kirista suke. Amma duk wanda ɗan bori ne, in dai yana sallah, sai ce to shi kenan ai musulmi ne, ba yana sallah ba. Alhali a musulunci ba haka ba. Musulmi shine wanda baya shirka. Ai yana daga cikin ababen da ya saka a ƙasashenmu ba a raba makabarta sai da kiristoci kawai. Duk wanda ya mutu da ba kirista, ina ke kai shi? Makabartar musulmi. Kuma na tabbatar muku da cewa wallahi da dama da ake binnewa mushrikai ne, kuma a makabartar musulmi ake kai su. Ashe ma waɗanda ba su sallah, bari zancen su. A muna zancen mutumin da boka ne a garin, kowa ya sani boka ne. A ƙasashenmu idan boka ya mutu ina ake kai shi? A makabartar musulmi ake kai su. To sannan waɗannan kiliyan ɗin nashi, kwastomomin shi da ke zuwa wajen shi, yana sanya su shirka. Duk in sun mutu ina ake kai su?
A can makabartan musulmi, saboda duk ana musu lisanin musulmi ne. Ba maki bokan shine ladanin masallacin unguwarsu. Ba maki dan liman ya jinkiri za a ce mai akramakallah, bismillah. Wannan ya nuna maka tauhidin nan da mutane ke cewa an fahimta, wallahi ba a gama fahimtar shi ba. Shi yasa malai ce asali na biyu shine ka san musulunci. Sanin musulunci kuma bil adilla, da dalilai, ba da takalidi ba, da hujjoji gamsassu da ke tabbatar maka da cewa musulunci shine addinin gaskiya. Sannan mu sani, idan aka ce al-islam, musulunci, musulunci iri biyu ne. Akwai abin da suke cewa al-islamul am da al-islamul khas. Idan aka ce al-islamul am, shine musulunci na gaba ɗayan annabawa da manzanni. Duk annabawan da suka zo da duk manzannin da suka zo sun yi addini guda ɗaya ne, shine addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce inna dina inda Allahil islam, yardaddan addini a wajen Allah guda ɗaya ne, wanda shine musulunci. Da haka annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, annabi Hud, annabi Saleh, su Yunus, su Yahya, gaba ɗayan su addinin musulunci suka yi. Shi yasa Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba kuma ba Nasare ba ne. Haka annabi Musa ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne. Dukkan su musulunci suka yi. Haka annabi Yaqub, haka annabi Yusuf da sauran dukkan annabawan Allah. To wannan idan aka ce al-islamu bil ma'na al-'am, da ma'ana mai kwani, to duka wannan al-islamu. To sannan akwai al-islamu khas, keɓantaccen musulunci, wanda shine ake fara lissafi daga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa tashin kiyama. An fahimci wannan? Da aka inna dina inda Allah al-islam, addini yardadde a wajen Allah shine musulunci. To malam zai fassara musulunci sai ya ce wa huwa, musuluncin nan shine al-istislamu lillah, miƙa wuya ga Allah, sallama ma Allah, shine ma'anar musulunci. Me musulunci? Shine ka cokan ɗinka gaba ɗaya ka miƙa wuya ga Allah bitauhidi, da kadaita Allah, ma'ana ba da shirka ba. Ma'ana ba ta yiwuwa ka ce kai musulmi ne kuma kana shirka. Duk wanda yake so ya haɗa musulunci da shirka, to bai san menene musulunci ba. Shi yasa ku lura, mushrikan Makka da suka san mi kalmar islamu take nuhi, da suka san mi ake nuhi da la ilaha illallah, annabi yana gayin haka, sai suka ce a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Suka ce su yanzu ɗin nan za su bar gumakansu da allolinsu gaba ɗaya saboda wani mahaukaci da saboda wani mawaki da ya haukace. Sannan suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Suka ce yanzu duk ya ƙaryatar da alloli gaba ɗaya, ya ce a dawo a bauta ma Allah guda ɗaya. Suka ce wannan ai abun mamaki. Ashe kaga su sun san cewa ba za ka ce kai musulmi ba ne amma kuma kana makale da shirka. Ma'anar musulunci shine duk wani abin da ba Allah ba, duk wanda ba Allah ba, to bautar shi sai ka ƙaryatar da ita, baka yarda da ita ba. Sannan ka yarda da bautar Allah shi kadai. Da haka ba za ka ce kai musulmi ba ne amma kuma kana tsayi. Ba za ka ce kai musulmi ba ne amma kuma kana bori. Ba za ka ce kai musulmi ba ne amma kuma kana sihiri. Kamar yadda ba za ka ce kai musulmi ne ba sannan kana zuwa kana yanka saboda wanda ba Allah ba. Ababe biyu ne wanda ba za su haɗu ba. Da haka sai an samu al-istislamu lillah. Sannan walin qiyadu lahu bi ta'a, jayuwa ga Allah madaukakin sarki ta ɓangaren ya mai da'a. Idan aka ce al-inqiyad, ka ɗauki misalin yadda idan mai raƙumi ya kama igiyar da ke ga raƙumi, in ya ja shi, ai za ya bi shi ko? To haka za ka mai da kanka ga dokokin Allah. Duk inda dokar Allah ta shaka ta ɓangaren umarni ka aikata, kawai shi ke da za ka je ka aikata. Duk inda dokar Allah ta shaka ta ce ka bari, to za ka bari. To shi ne ma'anar za ka yi ma Allah inqiyadi, ma'ana za ka jayu ga Allah madaukakin sarki bi ta'ati, ta hanyar yi mai da'a. Sannan sai malai ce wal bara'atu min ash-shirki. Sannan sai ka barranta daga shirka, sai ka yi watsi da shirka, ba kai Ba shirka. Wannan shine ma'anar musulunci. Wato musulunci yana nuhin hito na hito da shirka. Musulunci yana nuhin kwada da shirka. Musulunci yana nuhin barranta daga shirka, ba kuma shirkar ita kadai ba, wa ahlihi, da mushrikan. Ma'ana ba ka son shirka, ba ka son masu ita, ba ka son kahirci, ba ka son masu shi. Daga nan za ku fahimci bayanin da muka yi a baya, masu cewa mu musulmai ba ma kyamar kahirai, shirka muke kyama, ƙarya ne. Muna kyamar shirka, muna kyamar mushrikai, muna kyamar kahirci, muna kyamar kahirai. Dan shi kahircin wa ke ɗauke da shi? Kahirin. Shirkan wa ke ɗauke da ita? Mushrikin. Da haka da shi da ita shirkar gaba ɗaya, musulunci shine ka barranta daga gare su. Shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ya Allah ya ba mu labari game da shi, yake cewa muna da kyakkyawan koyi game da Annabi Ibrahim da wanda suke tare da shi, yayin da suka ce wa mutanensu, inna bura'a'u minkum, mu mun barranta da gare ku, ku takwana, sannan wa mimma ta'buduna min dunillah, kuma mun barranta daga abin da kuke bauta ma kuma bayan Allah. Sannan wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu, adawa ta bayyana tsakaninmu da ku, ba ma adawa kadai, wal baghdha'u, da kuma kiyayya, hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun yi imani da Allah shi kadai. Wannan sai nuna cewa musulunci ba zai taba yiwuwa ba sai an barranta daga shirka, kamar yadda yana a cikin musulunci barranta daga ma'abuta shirka. To wannan fassarar da malam yayi ma tauhidi ko yayi ma musulunci a nan, asulinta al-Imam Ibn Jarir at-Tabari shi yayi ma musulunci wannan tafsiri, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafin shi Al-Iman shi ma yayi ma musulunci irin wannan ta'arifi ne. To in kun fahimci wannan fassarar da kyau, za ku fahimci barnar waɗanda ke cewa al-Islamu huwa salam, musulunci shi ne zaman lahiya. Wannan fassarar 'yan ta'adda ce, fassarar waɗanda suke son birge turawa ce, fassara ce ta waɗanda suke son duk addinai su zamanto ɗaya. Sai ka ji mutum ya ce al-islamu huwa salamu wallahu huwa salam. Ba gaskiya ba ne. A cikin musulunci akwai zaman lahiya, amma zaman lahiyar nan bai nuna cewa a ƙyale shirka, kuma zaman lahiyar nan ba yana nufin son mushrikai ba. An fahimci wannan ƙa'ida ta zamantakewa da mu'amala da kahirai. Musulunci bai hana mu ba mu yi mu'amala da kahiran da ba su yaƙe mu addinin mu ba, kamar yadda bayani ya gabata akan wannan. Sai mala ya ce wa huwa, shi musuluncin nan, salasu maratiba, yana da matattakala ne guda uku, yana da mataki guda uku, yana da daraja guda uku, yana da grade ne guda uku. Na farko al-islam, musulunci kenan. Kenan karo na farko mutum yake zama musulmi. Idan ya ƙara aiki da imani sai ya zamanto mataki na biyu, wanda shi ne al-iman. Idan ya ƙara aiki da imani sai ya zama mataki na uku, wanda shi ne ya samu. Da haka kana shiga musulunci to kana mataki ne na farko. Da haka ba da ka shigo zaka ce a kai mumini ne ko a kai muhsini ne. Qalatil a'rabu amanna. Waɗansu mutanen kawai suka musulunci suka ce kai mun yi imani. Allah ya ce a'a, qulu aslamna, ku dai ce kun musulunta, matakin imani ba ku kai mata kwana. Sannan malamai sukan ce kalmar al-islamu da kalmar al-imanu kalmomi ne guda biyu wanda akwai lokacin da suna wakiltar junansu, akwai lokacin da kuma kowace na ɗaukar ma'anarta ta kanta. Shi ne suke cewa idan ijtama'a, in suka haɗu a wuri ɗaya to za su rabu, in kuma suka rabu to za su haɗu. Ina ma'anar wannan magana? Duk inda ka zo karatu sai ka ga a hadisi ko a maganar wani malami ya kawo al-islamu wal iman, to a nan musulunci shine al'amalu zahira, ayyuka na zahiri da gwargwadon imanin da ke tabbatar da shi. Shine ka furta kalmar shahada, ka rinka tsayar da sallah, ba da zakka, yin azumi, aikin hajji, shine al-islamu. Idan aka ce al-imanu kuma, to shine kai imani da Allah da mala'ikun shi Da littattafan shi da sauran rukunan nan guda shida. A wane lokaci ake wannan fassara? Shine in sun haɗu a wuri ɗaya. Kamar kun ga a hadisin Jibril da aka tambaya annabi ma huwa miya al-islam, mal islam, sai ya ce an tashhadu an la ilaha illallah, ko sai ka rukunan musulunci guda biyar. Sai aka ce wa mal imanu, me imani? Sai ya ce an tu'mina billahi wa malaikati, sai ka rukunan nan shidda. Nan yayi mu musulunci fassara mai zaman kanta, yayi ma imani fassara ta musamman mai zaman kanta. Saboda me? A wuri ɗaya kalmomin sun haɗu. To amma in ka zo cikin aya sai ka ji an ce al-islamu kawai, sai aka yi shiru. Ko aka ce al-imanu kawai, sai aka yi shiru. Ko aka zo a hadisi aka ce al-imanu kadai, aka yi shiru. Ko aka ce al-islamu kadai, aka yi shiru. Ko a littafin malamai. To a nan al-imanu din ya kumshi imanin da islamu ne. Ko kuma in al-islamu din ne kadai aka kawo, to ya kumshi al-islamu din, ya kumshi al-imani ne. Shi yasa malamai suke cewa kalmomi biyu ne wanda idan sun haɗu wuri ɗaya to kowace da fassararta, idan kuma sun rabu to kowace na ɗaukar fassarar ɗaya. An fahimci wannan? To kun ga nan da yake malam ya kasu a haɗe, shi yasa sai zaman to kowanne daga cikin su mataki ne mai zaman kanshi. To sai mataki na uku, wanda shine al-ihsan, wanda shine kyautatawa. Malam ya ce wa kullu martabati, kowane mataki daga cikin waɗannan matakai, laha arkanun, yana da rukunai. An fahimci wannan? Da haka mataki na farko shi da islam. Al-islam din yana da rukunai guda biyar. Da haka sai ma da ce fa arkanul Islami khamsatu. Mataki na musulunci, rukunan musulunci guda biyar, wanda a kansu ne aka gina addinin musulunci. Kamar yadda ya zo a hadisi Abdullahi bin Umar, manzo Allah ya ce buniyar islamu ala khamsin. An gina musulunci kan ababe guda biyar. Na farko, shahadatu an la ilaha illallah, yadda da cewa ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah, ba da shaidu akan wannan. Sannan wa anna Muhammadar rasulullah, yadda da cewa annabi Muhammad manzo Allah ne, wa iqamus salati, tsayar da sallah, wa ita'uz zakati, da ba da zakka, wa sawmu Ramadan, da yin azumin Ramadan, wa hajju baitillahi alharam, da ziyartar ɗakin Allah mai alhurma. Da haka martaba ta farko daga cikin musulunci shine a shahadata, kalmar shahada guda. An fahimta? In ka ɗauki rukunan guda biyar na musulunci, a cikin rukunan guda biyar wanne ne mataki na farko kuma? To shine ash-shahadata. Shi yasa ya ce al-martabatul ula, martaba ta farko ash-shahadata, kalmar shahada guda. Wato azumi, sallah, zakka, hajji, ana zancen su ne bayan kalmar shahada ta biyu. Da mutum zai zo ya yi azumi ko ya hajji ko ya yi zakka bayan bai gina kalmar shahada ba, to da azumin nan da hajjin nan da zakka gaba ɗayan su aikin banza ne. Ai shi yasa muka ce musulunci ya bayyanar da cewa idan mutum kai aiki, Allah ba zai karɓi aikin ba sai ka cika sharaɗi uku. Sharaɗin farko shine zaman ka musulmi. Kahiri da zai dunkula duniyar nan da abin da ke ciki gaba ɗaya, ya samu wanda ya kowa talauci a duniya ya ce mishi gashi sadaka fi sabilillah, to Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda baya da imani, saboda baya da kalmar shahada. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasuli. Ba abin da yasa lokacin da malaikai suka yi sadaka Allah ya ki karɓa, sai dan sun kafirce ma Allah da manzon shi. Ashe sharaɗin da ke sa addinin kai inganta gaba ɗaya sai ya zamanto wannan matakin na farko, kalmar shahada, sai ya zamanto ka cika ta ba. Yadda za ta yiwu ka ci nasara a duniya ko ka ci nasara a lahira, ka tsira a wajen Allah duniya da lahira, sai kalmar shahada ka ta inganta. To in ka fahimci wannan karatu, za ka san da cewa shi jahilci ne mutum ya zo ya ce to wallahi kiristocin na akwai kirki gare su, mutanen ƙwarai. Haka shi mutum ya ce shi inda suke birge shi akwai riko amana. Na kahiri ya ga amana. Amana ta farko da ke tsakanin shi da Allah bai cika ta ba, wanda shi ne na in ya zo duniya ya bauta ma Allah shi kadai, sai ya ƙi. To dan ya cika amana ta ka kai, me umarnin taka amana?
Bayan bai cika wancan babbar amanar ba. Haka duk wani aiki na ƙwarai da kahiri zai, ko wata kyaukyawar ɗabi'a da za ka gani ga kahiri, ba za ta umarne shi ba matuƙar dai ba musulunta ya. Shi yasa Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama game da Abdullahi ibn Jud'an da ya mutu a lokacin jahiliya. Mutum ne mai yawan kyauta, yana sadar da zumunta, yana taimaka ma gajiyayyu. Sai Aisha take ce manzo Allah, watakila waɗannan ababen da ya aikata na alheri za su yi mai ceto a wajen Allah. Manzo Allah ya ce a'a, innahu lam yaqul yawman Allahumma ighfir khati'ati yawm ad-din. Tunda yake bai taba imani da Allah ya kalmar shahada, balle ya daga hannu ya roki Allah ya gafarta mai zunubi. Ashe kaga ya aikata ayyuka alkhairi, ya yi sadaka, ya sadar da zumunta, ya aikata kyakkyawan ayyuka, amma da yake ba ya da tauhidi, sai annabi ya ce duk wannan ba za su amfani shi. Da haka hatta a fagen da'awa, malamai kuna cin amanar al'umma idan ya zamanto za ku zo kuna karantar da mutane kyakkyawan ɗabi'u, kuna koya musu zamantakewar aure, kuna koya musu tsalki, wankan janaba, arwalla, yin sallah, amma kun ki karantar da su tauhidi. Wannan cin amanar al'umma ne. Saboda kaddara mutum ya iya wankan janaba, ya iya arwalla, ya iya sallah, ya iya yadda ake hajji, ya iya zakka, ya iya zamantakewar aure, ya sadar da zumunta, yana da kyakkyawan ɗabi'u, amma yana tsumbule cikin shirka. Wallahi duk waɗannan ba za su mare shi a wajen Allah. Shi yasa ga Mu'adh ibn Jabal, lokacin da Annabi ya tura shi a Yaman, yace falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Abu na farko da zaka kira zuwa gare shi kalmar shahada, ka inganta tauhidin su. Amma me yasa da yawa cikin masu da'awa ba su son kira zuwa ga tauhidi? Saboda duk mai kira zuwa ga tauhidi za ka yi baƙin jini a wajen mushriki. To su kuma da'awar so suke su birge kowa, so suke kowa ya zama nasu. To hatta manzo Allah ba kowa yake son shi, sai masu imani, sai masu tauhidi. To in dai irin da'awar annabi za ka yi, to sai ka koya mutane tauhidi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce to fa dalilu shahada, dalilin da ke nuna kalmar shahada rukuni ce daga cikin rukunan musulunci, qauluhu ta'ala, maganar Allah da yake cewa shahidallahu, Allah ya ba da shaidu, annahu, cewa shi Allah, la ilaha illahu, ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya illa huwa, sai dai shi Allah. Wal mala'ikatu, mala'iku ma shaidu ne akan wannan. Allah ya ce wa ulul ilmi, su ma ma'abuta ilimi shaidu ne akan wannan. Allah madaukakin sarki qa'iman, Ubangiji ne yake da yake tsaye, bil qist, da adalci, wato Allah bai zalunci. Na abin da ake nufi da qa'iman bil qist, ba ana nuhin tsayuwa wadda take kishiyar zama ba, ana nuhin tsayuwa da adalci, wato yin adalci. Allah ya ce kuma la ilaha illahu, ba wanda ya cancanta bauta mai da gaskiya sai Allah. Al-azizu, ubangijin da ya gagari komai, ya buwaye komai. Al-hakim, ubangijin da yake mai hikima. Yanzu kaga wannan ayar ta tabbatar da cewa duk wanda zaka bauta ma da ba Allah, bauta shi ƙarya ce. Komai darajar wannan abu, annabi ne, mala'ika ne, a waliyi ne, a shehi ne, aljani ne, ko ma menene, to wannan bautar shi ƙarya ce. Malam ya ce wa ma'anaha, ma'anar kalmar shahada. Nan malam ya kyautata sosai da ya tsaya ya yi bayanin me ake nufi da kalmar shahada. Dan da yawa a cikin musulmai a yau wallahi ba san ma'anar kalmar shahada. Kawai mutum yana furta ta ne kawai haka yake gai. Wannan abin da zai tabbatar maka cewa da yawa ba san ma'anarta ba, kasantuwar mutum na gayinta kuma ya ce aikata shirka, shi ke tabbatar da haka. To ga ma'anar kalmar shahada: la ma'buda bi haqqin, babu abin bautan da ya cancanta a bauta mai da gaskiya, illa Allah wahdahu, sai dai Allah shi kadai. Duk abin da ake kira bauta, duk abin da ake kira ibada, to babu wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai dai Allah shi kadai. Wannan shine ma'anar kalmar shahada. Kaga gini kan wannan abin da muke karanta a littafin Asha'ira, abin da ake mutane tarbiyya a kai, idan ka ce mutum me ma'anar la ilaha illallah, sai ce babu mai halitta sai Allah. Wannan ko Abu Jahl ya yarda da shi.
Ba shi ba ne kalmar shahada, ba shi ba ne ma'anar ta na hakika, ba wannan kadai ba ne ma'anar kalmar shahada. Abu Jahal ya yarda cewa babu sarki, babu mahalicci sai Allah. Lokacin mutum ya ce la khaliqa wala razika wala yuhyi wala yumitu illa Allah, har yanzu tauhidul rububiyya ne kawai kake magana kai. Wai ba mai kashewa, ba mai rayawa, ba mai halitta, ba mai ba da arziki sai Allah. Wannan ko mushrikan Makka wanda aka yi yaƙin Badar da su sun yarda da wannan, ba kan wannan aka yi yaƙin Badar ba. Abinda amma da kalmar shahada, ka ce duk abin da ake bauta ma, annabi ne, ma'a mala'ika ne, a'a aljani ne, ko mene ne, ka ce bauta shi ƙarya ce, ba gaskiya ba ce, Allah kaɗai ake bauta. Shi yasa ga mutanen Makka, mushrikan Makka ba su yadda ba su furta wannan kalma kuma su ci gaba da bautar gumakansu. A'a, sun san kana gayinta to babu zancen Lata, babu zancen Uzza, babu zancen Manata, babu zancen Hubal ko abin da ya kamata haka. Shi yasa da mutum ya furta ta, duk abin da ke gare shi na gumaka zai je ya rusa su gaba. To amma a mutanenmu na yanzu, saboda jahiltar ma'anar kalma, sai ga mutum ya furta ta, amma kuma zai je wajen boka a ce ka bakar kaza kuma yake. Har ma yana ganin ai wannan ba matsala ba ce. Wai har ta kai inda ma kusan mutane suna so su kulle babin ridda. Mutane na ta shirka amma ba zancen babin ridda. Kai tun da kai ka taba ji an ce ga wani nan ya dawo, zai dawo musulunci, ka taba yi? Kuma ga suna zuwa wajen boka ya suna shirka. Ko ba nan ga zuwa? Ana zuwa. Ga shehinan na ana musu sujada. Ana yi makabarburra sujada. Ana roƙon matattu ko ba bayan Allah. Amma baka taba jin an ce ga wane ya dawo ba. Saboda shi a wajen shi bai ma hita ba. Wai kun san fassarar musulunci a wajen waɗansu? Su a wajen su in ka riga ka ce ashhadu ɗin nan, ka gai, to shikenan duk abin da kai kana nan a matsayin ashhadu ɗin nan. Wannan ba shi ba ne ma'anar kalmar shahada. Musulunci yadda ka san kana iya cire riga ka aishi, kana iya saka riga, to haka musulunci yake. Kana iya hita, kana iya shigowa. Hatta a kalmomi da mutane ke, za ka ji ana shirka. Yanzu akwai wanda ba wai labari a gabana ne, dala shi 100 ce ta ɓace, sai ce Allah bai tausayin talaka, ɗan ɗarin da gare shi ma ta ɓace. Yanzu wannan me yayi? Ha? Wannan magana me ce? Kufurun, kahirci ne. To amma ko a kai shi ba ya jin yayi wani abu. Wala Allah, waɗansu su ana ba su uzurin watakila a ce wai jahilci. Amma jama'a, akwai abin da duk musulmi ya san cewa yanzu ka ce Allah bai da tausayi, wane ne bai san jahilci ba ne wannan? Abin nan ya kai inda fatawa tambaya aka yi mini, wai saboda gidan haya wata je ta shirka, gidan haya. Gidan haya. Ka san wai mutane ba su ɗauki kalmar shahada da wata kima ba. Kamar suna musulunci ne ba su ma san meye ma'anar shi ba. Wai meye dalilin? Wai macen ta ba su gidan haya, sun zauna gidan, sai ta ce musu ku tashi ku bar min gidana. Sai ta ga cewa wai neman gida gare ta aiki. Da haka sai aka je wajen boka aka yi mata sihiri aka rufe bakinta. Wai shi ne daga bayan dawo ana tambaya. Wai tambayar ma da ake wa ba wai ta an yi munin aiki ba ne ana so a gyara. Wai ya halatta a koma wajen bokan a warware? Kun fahimci wannan? Akwai wanda a wannan babin ta taso daga Yamai sai Kwanni, ta zo wajen wani boka da sunan ruƙaya. Shi sharaɗin ruƙayar shi dala guda ce ake bayarwa, ko dala 12 da ce na manta. Adadin kuɗi ne ake ba da, ‘yan kaɗan ne, ko dala guda ne, ko 12, ko 20, waɗansu ‘yan kuɗaɗe ne. Kuma ta ce da ya mata ruƙuya, alhamdulillah, ba san shekara 3 ko nawa ba, hankalinta kwance, lahiya ƙalau. Yanzu ciwon ya taso. Wai yanzu fatawar da ake min, ko baban ne ko mishin bai yarda ba, ana so a koma, ana iya zuwa bai sani ba. Na ce, ni na tambayar da za a yi, za a tuba ne. A al'umma ana da yawa cikin mutanen ba haka ake zuwa wajen masu magana ce sharaɗin shi dala guda ba ne, a ce dala 2 ne sharaɗin shi. Wannan mine ne? Musulunci ne? Shirka ce ake.
Da haka an wayi gari kamar mutane suna musulunci ne, amma haƙiƙanin al'islamu ne mutane ba su san shi ba, sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Nawa ne kana da ɗan uwanka wanda ka san ɗan bori ne, in ya mutu kuma ka zo ka zauna kana karɓar ta'aziyya, ana mai Allah ya gafarta mai, Allah shi kanshi, kai ka sani ɗan bori. Da Allah ana yi ko ba yi? Za ka zo ka yi ta'aziyya ka ce Allah ya gafarta mai, Allah ya shi kanshi, ɗan borin Allah ya gafarta mai. Wanda ɗan bori baya da bambanci da fir'auna. Fir'auna na ga sunan fir'auna saboda ka ga muni abu, ma'ana baya da bambanci su da fir'auna a hanya. Kuma wallahi yan borin nan da yawa mutane na musu sallah su kai su makabartan musulmi. Ga mutane a unguwanninku masu kuɗi wanda kun san su, boka yana sa su yankan hararen raguna ko baƙaƙen bunsura, kuma ma har aka maka sadakar nama a gidanka kuma karɓa. Kuma in an zo ka da kamatu salatu ya shigo su huta. Kuma in ya mutu ku za ku mai wanka, ku za ku yi mai sallah, ku je ku binne shi, kuma tsumbule ka cikin shirka, kuma ai ta yabon shi. Da haka musulunci wa jama'a ba wai abu ne wanda kake gani da baki kawai ba. Shi yasa Hafiz Hakami yake cewa game da kalmar shahada, fa innahu lam yantafi sahibuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. Mai kalmar shahada ba zai unwa da ita ko ya gaye ta sai ya cika sharuɗanta. Duk wanda bai cika sharuɗin kalmar shahada ba, ko ya gaye ta aikin banza ce, ba za ta amfani shi. To ai kun ga wannan tunanin ne yasa sufaye da yan ɗariƙu duk shirkar da suke in ka taɓa sai ka ce sai su ce ana kahirtar da musulmi. Mutum ya zo ya faɗi ya yi ma shehi sujada, sai ka ce wannan mushriki, sai a ce shikenan sun kahirtar da musulmi. Sai a ce mutum yana sallah, mutum yana azumi, ka ce mai kahiri. Wa ya gaya maka mutum yana sallah bai zama kahiri? Wannan sujadar da ya yi ma shehi, daga lokacin da ya yi ta ya yi ridda, sunan shi kafiru, ko da ko yana sallah. Ma'anar musulunci ba shine kawai kai sallah ba, sai ka tsare tauhidin nan dole, sai sharuɗan sun cika. Idan ba haka ba, wallahi duk abin da kai Allah ba zai karɓa, kana yaudarar kanka. Shi yasa malai yake cewa ma'anar da shine la ma'budu bi haqqin illa Allah wahdahu. Ba abin bauta bisa kan cancanta da gaskiya sai dai Allah shi kadai. To kaga a nan khawarijawa da yan ikhwan su kuma in sun zo fassara kalmar shahada sai su ce la hukuma illa lillahi, ba hukunci ga kowa sai Allah. Da haka su ce idil hukmu illa lillah. Da haka sai su ce ma'anar shirka shine dagutu. Me ma'anar dagutu? Shugaban da bai hukunci da shari'a. Su kuma a nan suka tsuke kalmar shahada. Wannan ba ce kalmar shahada ba. Saboda babin hukunci da abin da Allah ya saukar ɗaya ne daga cikin babukan tauhidi, amma ba shi kaɗai ba ne kalmar shahada. Shi ne irin abin da za ku ji su al-Maududi da Sayyidu Qutb suke fassara kalmar shahada da shi. Sai su ce la hakima illa Allah, ba mai hukunci sai Allah. Har kai suna cewa Annabi Musa ma da Allah ya turo shi zuwa ga Fir'auna ba wani abu ne, yana nufin la hukuma illa lillahi. Wannan kuskure ne da kalmar na fassara kalmar shahada. Sai malam yake cewa illa Allah ɗin nan ma'anarta shine ila ilaha. In ka ce la ilaha to nafiya, ka kore ne jami'a ma yu'badu min dunillah, duk abin da ake bauta ma koma bayan Allah to ka kore bautar shi. Misali, Kiristoci suna bauta ma Annabi Isa, to kana cewa la ilaha illallah, ka ce Kiristoci bautar da suke ma Annabi Isa ƙarya ce. To ba mutum ya ga wannan ba, to kuma sai mutum ya dawo kan tebiri ya ce ai da Kirista da Musulmi da Bayahudi kowanne Allah yake bauta, kuma kowanne ya riƙe annabi ne daga cikin annabawa, kuma kowanne ya riƙe littafi ne daga cikin littafin Allah. To mi zai hana a ce an haɗa kai? Kaga shi wannan yanzu abin da yake gayi ɗin nan daban da kalmar shahada da ya ce ya yarda da ita. Dan kalmar shahada ba ta yarda da wannan ne. To wani shi kuma sai ga ya ce la ilaha illallah, bayan ya gai wannan din, to kuma sai ka isko kuma yana sujada ga kabari, ko yana mashehi sujada, ko in ya shiga matsala yana zuwa neman agaji ne a wajen wani wanda ba Allah ba.
To duk wannan ba su fahimci ma'anar kalmar shahada ba. Shi yasa in ka ce la ilaha, duk wani abin da ake bauta, ko ma wane, annabi ne ko manzo ko mala'ika, ka ce bautar shi ƙarya ce. In ka ce illallahu, to ka ce sai dai Allah ne. Ba shi ka kalmar shahada ma in ka fahimci wannan karatu, kalmar shahada ma kaga raddi ce a shi. Kaga wanda yake yana kyamar raddi, bai son raddi ko, to sai ka daina yin kalmar shahada. In ka ce la ilaha illallah, to ka yi raddi ga duk wanda ba musulmi ba. Ka ce da Yahudawa da Nasara da Majusawa da mushrikai, yan borinsu da duk makamantan wanda suke kama da wannan, ka ce duk abin da suke bauta ma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Illallahu, bautar Allah ce kaɗai gaskiya. Ka yi raddi ko ba kai ba? Amma kuma sai ka mutu ya dawo ya ce raddi raba kan al'umma yake. To kai ka fara yin raddi ne tunda ka yi kalmar shahada ba. Ma'ana ba san ma'ana kalmar shahada ba ce. An fahimci wannan? To sannan kuma ɗoriya akan wannan, abinda za ka ji wasu musulmai na yi na mutum ya ce la'ila sai ya shuru, kuskure mummuna ma. Tun da ka ce la'ilaha, ka ce babu wani abin bauta da gaskiya, sai ka ja baki kai shuru, sai ka ce illallah. Tun da kalmar shahada rukunan guda biyu ne: akwai annafi, korewa, akwai al-isbat, akwai tabbatarwa. In ka ce la ilaha, ka yi nafiyu kenan. In ka yi nafiyu, ka kore, ka yi shuru, ina sauran isbat? Sai ka ce illallah. An fahimci wannan? Shi yasa ma da ce in ka ce illallah musbitan lil ibadata lillah, ka tabbatar da ibada ce ga Allah wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, baya da abokin tarayya, fi ibadatihi, a cikin bautar shi. Kama annahu, kamar dai yadda shi Allah, la sharika lahu, baya da abokin tarayya, fi mulki, a cikin mulkin shi. Nan mala ya baka da misalin abin da zaka yi gaugawar fahimta ne. Ma'ana yadda ka gamsu ka yi imani da cewa babu mai tarayya da Allah cikin mulkin shi, to irin haka ne ba mai tarayya da Allah a cikin mai a cikin ibadar shi. To amma su mushrikai da suke bauta ma gumakansu, wanda annabi ya bayyana isku su, ba su ba abin da aka yi rigima da su, ba suna garma kan cewa Allah shi ke halitta ba, ba kan wanda suke jayayya ba. Kuma ba wai suna cewa wani na ba da arziki wanda ba Allah ba, ba kan wannan ba. Su matsalar su guda ɗaya ce: sun yadda Allah shi ne sama da komai, shi ke halitta, shi ke kashewa, shi ke rayawa, ya saukar da ruwan sama, ya fitar da tsiro, ya ba da lahiya, shi ke komai. Allah ke yi da shi juya duniyar. Amma ganin suke su ba su isa su bauta ma Allah kai tsaye ba, sai sun yi kamun kawa da wani, shi wannan wani shi ne ya kai su ga Allah. Wannan ce shirka su. Kun fahimci wannan? Kamar ganin suke Lata ɗin nan asalin shi mutumin kirki, to sai su ce bari su roƙi Lata, shi Lata ya isar da saƙonsu ga Allah. A'a, suna da cuta, ba su da lahiya, sun san da Allah ke ba da lahiya, to amma bar su so su yi malata yanka, sai su yi tawassuli da kamun kawa da shi a wajen Allah. An fahimci wannan? Sannan abu na biyu, suna ganin waɗannan gumakan da suke bauta ma su ne za su cece su a wajen Allah gobe kiyama. Shi sa ayoyi biyu Allah ya bayyana da wannan. Sukan ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Sukan ce ba abin da yasa suke bauta ma Lata da Uzza da Manata da Hubal da sauransu, sai dan su waɗannan gumakan suna da daraja a wajen Allah, su ne za su kai su a wani matsayi wajen Allah. Sannan kuma sai su ce haula'i, su ce waɗannan gumakan shufa'a'una inda Allah, su ne masu ceton su a wajen Allah. In ka fahimci wannan karatun da kyau, me bambancin waɗannan da wanda zai cewa ka riƙe wali shi kuma shi sai kai ga Allah? Ba su da bambanci. Kun fahimci wannan? Kamar wa Lata da suka bauta ma da Uzza da Manata ɗin nan, ba wai suna cewa Lata shi ke halitta ba, ko shi ke ba da arziki, ko shi ke saukar da ruwa, ko shi ke sama ya kasa. A ba suke cewa. Cewa suke Lata ɗin nan mutumin kirki ne, waliyi ne, salihi ne. To tunda mutumin ƙwarai ne, in an yi kamun kafa da shi zai kai su aljanna, zai sa su samu matsayi a wajen Allah. Kai kuma sai ka ce Tijjani shi kan annabi mutumin kirki ne, Za ka yi kamun kawa da shi ya kai ka wajen Allah. To miye bambancin wanda yake riko da Lata da kai da kake riko da Tijjani? Ba ku da bambanci. Shi yasa malaman ɗariƙa suna yaudar ku suke ɗora kan wannan. Yanzu ga wani mahaukaci nan da yake yawo a wayoyin mutane, yana cewa ko annabi ya bayyana, in dai ga waliyinka ga shehinka, to ba za ka bi annabi, sai dai ka riƙe shi waliyin naka. Shi waliyin shi zai kai ka ga annabi. Yace da zaran ka fita ƙarƙashin waliyin ka bi annabi, to ka balle ka yi take da ƙarƙashin faiza ne. Ko fahimci wannan? To hatta Ɗahir Bauchi abin da yake ga yake cewa yake yi, annaba da manzanni suna da daraja kaza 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 kaza, to su ba su ko annaba ba, amma kuma akwai waliyi, waliyan suna da daraja. Da haka za a yi kamun kawa ne da waliya isa ga Allah, irin abin da Abu Jahal ke cewa za a yi kamun da Lata isa ga Allah, babu bambanci tsakaninsu. To shi yasa kada ka rudu da kayan cewa waɗannan sun haddace Qur'ani, ba su fahimce shi wallahi. Mutum zai zo ya zauna da an ce wala tushriku bihi shay'a, kada a yi shirka da Allah, sai ce kada a bauta ma gunki. Shi a fassarar shi shirka kada ita ce mai ka sassaƙo gunki ka zo kana ibada wurin shi. Ba wannan kada ba ne shirka. Ai shi yasa kuke gani da yawa a ƙasashen mu sai suna ganin ai musulmi bai shirka. Wannan ya tuna min da wata mun hito da jana'iza a nan gari, muna taya cikin mota, sai ake cewa wannan mutumin masha Allah ya samu yawan jama'a da suka yi mai sallah. Ai annabi ya ce duk wanda mutum 40 suka yi mai sallah ko duk wanda mutum 100 suka yi mai sallah za su samu ceton shi a wajen Allah. Sai ce amma sharaɗin ba su shirka. Sai ya ce mun kai da Allah wake shirka a cikin mu nan? Kowa ba mu mai shirka. Ina musulmi na ce duk musulmai ba su shirka. Sai wani direban da ke tuke sai ce mishi micece shirka? Sai ce wai mutumin da ke cewa wani Allah ne. Kun ji fasara? Ya ce mishi ma'ana kamar wanda zai je ya sassaka gumki ya zo yana bauta. Sai ya ce mishi baka fahimci shirka. In dai wannan ce fassarar shirka. Saboda haka ake fassara musu shirka cewa me ka sassaka gumki ka bauta mai. To yanzu wannan ita kadai ce shirka a ƙasar nan, so nawa za ka shirka ke? Mutum nawa za ka yi da gumki? Ha? Kusan ba ma kuma har ka mutu ba za ka gumki a ƙasashen ba. Sai dai wannan lanka ne wajen yan bori inda za ka isko an kawo wani ice ko aje wani dutse ana mai yanka da sauransu. To kuma ko su ba su sassaƙa su da siffar mutum. An fahimta? Kenan gini kan wannan me babu shirka. Shi yasa idan mutum ya zo fassara shirka sai fassara da wannan. In ya zo fassara bid'a sai ya ce bori shine bid'a. Kenan gini kan wannan, tunda an maka wannan fassarorin guda biyu sai kai ta shirka baka sani ba. An fahimci wannan? Ai shi yasa suke dora mutum cewa in kai tuntuɓe ka ce shi yau, in ka shiga matsala ka kira shi. Alhali Qur'ani da yake cewa in ka shiga tsanani Allah ake kira. Amman yujibul mudtarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Sai Allah ya ce a ilahum ma'a Allah. Allah ake kira. An fahimci wannan? Da haka duk wanda yake ganin shi in yayi addu'a ba ta isa ga Allah, da haka sai ya riƙe wani shehi, sai ya riƙe wani wali, sai ya riƙe wani babban mutum, wannan mutumin shi zai isar da shi ga Allah. Mutum Ɗahir Bauchi har yake buga misali da cewa idan ka zo ofis kana so ga gwamna, ba za ka isa gwamna kai tsaye ba, wai sai ka yi rikon, sai ka yi kamun kawa da wani, shi wannan shi zai kai ka wajen ba mamaki abokin gwamna ko kuma sekretar ɗin gwamna, sannan ka ga gwamna. Ita dai ce wata ideology ɗin cewa mai a yi riko a yi kamun kawa da wani isa ga Allah, ita dai ce. Sannan in ba rashin sanin tauhidi ba jama'a, Allah za ku kwatanta da gwamnan garin? Da haka su suna ganin dole sai ka yi riko da wali. Shi kuma waliyin nan ba inda Allah ya ce abi waliya Qur'ani, babu wali. Duk inda Allah ya ce ayi da'a, cewa yake ati'u Allah wa ati'u Rasul, manzo ake cewa. Sannan Tijjani nan da kuke cewa wana jikan annabi, wa ya sanar da mu cewa jikan annabi? Ina sarsalar shi? Shi da kake cewa wai a mawalki na annabi ce mai shi jikan annabi. Haka kawai kaga mutum bakin ƙato ya yi tukunya baki, haka kawai siddan ka ce kai shi ka annabi. Wanda ya tashi ka isnadin kakanni sai ka mutum 11 zuwa 12, wai shi gare shi shi ka annabi.
Ba ma musu akwai jikokin annabi, akwai su har kiyama ta shara samu su. Amma ba haka kawai ba ne shaci faɗi ka ce kai shi ka manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan ko da kai shi ka annabi ne, idan kai mushriki ne, me ya fa'ida ka zama shi ka annabi? Kai naka ba ma na tantama ba. Ha, Abu Lahabi dangantaka shi da annabi ba ta da shi, amma ina ne aya sura su kutun da guda aka san ko ana tsire mai albarka har kiyama ta shara karanta. Dangantakar mi ta umarni shi. Shi yasa Allah ce idan aka busa ƙaho a ranar tashin kiyama, fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalu. Duk wanda ba tauhidi gare ka ba, ha, wannan dangantakar ka da manzo Allah ba za ta umarni ka. Shi yasa annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam da ya hau dutsen Safa, me yake cewa? Qurayshawa dangin shi da kira, ya Abbas, ya wani, ya wani, sai da ya kakan Fatima, ya Safiya, ya Fatima, yana cewa dukkan ku ku zo ku ceci kawunan ku daga wuta, dan idan ba ku yi imani ba, fa inni la ughni ankum min Allah shay'an yawm al-qiyamah. An fahimci wannan? Da haka ba wai shehi zaka riƙe ko waliya, Allah ne zaka riƙe. Shikenan sai ka huta. To malai ce fa kama ya ce kama annahu, kamar yadda shi Allah madaukakin sarki, la sharika lahu, baya da abokin tarayya a cikin fi ibadatihi, a cikin bautar shi. To haka ne baya da abokin, la sharika lahu fi mulki, baya da abokin tarayya cikin mulkin shi. To haka nan ne la sharika lahu fi ibadatihi, baya da abokin tarayya a cikin ibadar shi. To sai mu kwana a nan, saboda malam zai kawo mana aya za ta fassara kalmar shahada. Sai ya ce wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha qawluhu ta'ala wa idh qala Ibrahim.